Gaskiya muna kira ga malamai da Allah ya ba su ilimi su sake waiwaitowa su jaddada wa'azi mai ƙarfi akan tauhidi. Domin da zaran tauhidin al'umma ya su kurkuce, to wannan al'umman ta lalace gaba ɗaya ko a wani irin hali take. Da zaran tauhidin al'umma ya yi kyau, to wannan al'umma ta yi kyau. An yi wani cikin manya-manyan malamai ya karantar da ɗalibansa, wasu malamai sun ce Kitabun Tauhid, an sauke sau ɗaya, ya ce za a maimaita, suna gunaguni aka maimaita, ka sake saukewa na uku ya ce za a maimaita, suka ce a malam ya isa ka, ai mun gane, kun gane tauhidi, mun gane tauhidi. To wata rana ya ga malami ya zo ransa a ɓace kafin a fara karatu. Allah shiga gafarta malam, me ya faru? Ya ce wucewa ya yi ya ga wani ya yi wa wani sujjada, ce kai Allah ya shirye shi. Sai ya ce kuma abin da ya fi kara masa ɓacin rai, yanzu ya wuce ya ga wani an taru an kewaye shi ya kwanta da mahaifiyarsa. Kai Allah ya tsine mar, kaji tsinanne dan mara albarka, aka ta surutu. Ya sake cewa kuma na uku abin da ya bata masa rai, ya ga wani maciyin riba, wannan ai tsinanne ne, ƙur'ani ma ya la'ance shi. Sai malam ya ce ashe duk karatun da muka yi na tauhidi, sauka na ɗaya da sauka na biyu, duk ba ku gane tauhidi ba. Yanzu na yi maganan ga wani yana yi wani Allah sujjada, ba wanda ya ɗau zafi a kai, sai yana cewa Allah ya shirye shi. Amma za yi maganan wani ya kwanta da mamarsa ko kuma wani ya ci riba, kuna la'antansa. Da wanda ya fi dacewa a fara la'anta mai ƙarfi, wancan wanda ya shirka da Allah. To gaskiyar magana, mutane sun ruguje a tauhidi, ko malamai ne suka yi sassauci akan wa'azin tauhidi. To muna kira ga duk wanda wannan sako ya je wajensa, a dawo a nan daga wa'azin tauhidi. Da wannan tauhidin Allah Ubangiji zai taimake mu kuma zai taimaki al'ummar mu. Allah ya sanya wa rayuwar mu albarka.